Suka bata. Yace wala tukhzini yawma yub'athun. Allah, kada ka kunyata ni a ce gani ni ne limamin masu tauhidi kuma babana shine yana cikin mushrikai. Allah, kar ka kunyata ni. Yawma la yanfa'u malun wala banun, ranar da dukiya da 'ya'ya ba sa amfani. Wato ku riƙa kallon siyakin Alqur'ani mai girma. Waye yake wa yake yin addu'ar? Annabi Ibrahim. Waye yake wa? Baban shi. Amma ku duba abin da Annabi Ibrahim yake nuna muku. Idan mahaifinsa Allah bai shiryar da shi ba, to fa ‘ya'ya da dukiya ba sa amfani na gobe kiyama. A matsayin shi na ɗan shi ba zai iya amfana mai komai ba. Kuma abin da ya faru kenan. Da haka da ya gama wannan magiyar ya ce, ya Allah, kai alkawarin cewa ba za ka kunyata ni ba. Na'am, Annabi Ibrahim, Allah bai kunyata ka ba, saboda Allah ya yi maka baiwa, Allah ya yi maka tagomashi, Allah ya baka duk abin da kake so a duniya, kuma ya sa ka cikin salihan bayi a lahira. Haka baka da kunyar duniya, baka da kunyar lahira. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya gaya masa ya ce, na riga na yi alkawari cewa aljanna ta haramta ga dukkan mutumin da ya mutu kafiri. Wannan kalma ita ce za ta sa Annabi Ibrahim ya haƙura, saboda ya san akan abin da mahaifinsa ya mutu kenan. Saboda haka sai Allah ya ce masa, kalli ƙasan ƙafarka. Sai ya kalli ƙasan ƙafar shi, ya duka da kai yana kallon ƙasan ƙafar shi, sai ya ga wani kure. Mun san kure ko namijin kura, irin mai gashin nan buzur-buzur. Allah ya mayar da baban shi kure, wanda yake ya yi birgima a cikin jini da kashin dabbobi, ya yi fitu-fitu. Sai Annabi Ibrahim ya ji baya son maganin shi. Sannan sai Allah ya sa a cafi ƙafafuwan shi, sai a cilla shi cikin wutar jahannama. To gabar a nan gurin, baya ga wannan abin da muka ji, shine a wannan hadisin abin da manzon Allah ya tabbatar da sunan mahaifin Annabi Ibrahim shine me? Azara. Ina fatan mun gane wannan. Hadisin akwai wa'azi mai girma a cikinsa na cewa lallai ba mutumin da zai tsira a gaban Allah sai wannan wato yayi abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so. Kuma wannan ya nuna cewa relations baya amfani, dangantakarka da wane ba ta amfana maka in dai baka je da abin da Ubangiji subhanahu wata'ala zai ji kanka ranar gobe kiyama. Shi yasa cikin addu'o'in manzon Allah, la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd, duk wani mai matsayi, matsayin shi bai amfani a gurinka ya Allah, bai da wani amfani. Kai dan wane ne, kai jikan wane ne, ko ƴan zawiyar wane ce, ko ƴan mabiyan Shehu wane ne, wallahi al'azim ba za su amfana maka komai a gaban Allah ba. Abin da zai amfana maka shine ka bi Allah, ka bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wa sallam. To kun ga wannan dalili ne mai ƙarfi wannan sunna ta zo ta tabbatar mana. Qur'ani ya tabbatar sunan baban Annabi Ibrahim Azara, sunnar Annabi Muhammadu ta tabbatar da cewa sunan baban Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam Azara. Shi yasa Imamu Ibnu Jarir at-Tabari bayan ya hakaito duk wa'innan zantukan, sai kuma ya ce zance mafi inganci, ice wanne yake shine ya dace da gaskiya, ya ce ni a guri na, in ji Imamu Ibnu Jarir at-Tabari, ya ce shine waɗanda suka ce sunan baban Annabi Ibrahim Azar ba Tarahu ba. Ya ce saboda shine labarin da Allah ya ba mu, shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cikin hadisi ingantacce, ya ce koma bayan wancan magana. Haka Imamu Ahmad Shakir a lokacin da yake cikin ta'aliƙinsa mai kyau a wani littafi mai suna Al-Mu'rib min Kalami Al-A'jami na wannan Al-Mawhub Ibn Ahmad Al-Jawaliqi, nan ma ya kawo, ya yi ta'aliki mai kyau a wannan gabar. Ya ce ai abin da zai sa ma dole mu gamsu da cewa sunan baban Annabi Ibrahim Azar ba Tarahu ba, ice Ƙur'ani ne ba mu labarin nan. Ice shi kuma sifa Alƙur'ani, ko da ka ce a cikin littattafan Ahlul Kitabi aka samu wancan sunan, to sifar Alƙur'ani shine ya ƙunshi littattafan Ahlul Kitabi na abubuwan da yake ciki na gaskiya, yana kuma da ƙarin abin da babu su a cikin littattafan Ahlul Kitab.
Shi sa Allah madaukakin sarki ya ce wa anzalna ilaykal kitaba musaddiqan lima bayna yadayhi.
وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه.
Ubangiji ta'ala ya ce wa anzalna ilaykal kitaba bil haqqi, ya kai Annabi Muhammadu, mun saukan maka da wannan littafi na Alqur'ani da gaske kuma da gaskiya. An gane ko? Musaddiqan lima bayna yadayhi, lima bayna yadayhi. Shi wannan Alqur'anin duk abin da yake cikin sa yana gaskata abin da Annabi Musa ya zo ya ba da labari, yana gaskata abin da Annabi Isa ya zo ya ba da labari. Sai Allah ya ce wa muhaiminan alaihi, sannan kuma ya mamaye su gaba ɗaya, ya kunshe su kenan da ƙari, shine ma'anar wa muhaiminan alaihi. To ya Alƙur'ani yanzu zai ba mu labari cewa sunan baban Annabi Ibrahim Azara, kai kuma kana so ka mai da mu Attaura da Linjila, bayan Allah ya ce Ƙur'ani ya ƙunshi Attaura da labaranta, ya ƙunshi Linjila da labaranta, ya ƙunshi abin da babu a Attaura babu a Linjila. Ina fatan mun gane. Sannan abu na biyu, gaba ta biyu da take tabbatar da haka, wane ne yake da mandate na ƙarin bayani a cikin Alƙur'ani idan an samu gurin da ake buƙatar ƙarin bayani? Shine Annabi Muhammad. Allah shi ya ba wa mandate, shi ya wakilta ma ƙarin bayani. Shi sa akwai guraren da Allah yana magana a dunkule, sai Annabi Muhammad ya zo ya fasa wannan maganar. Allah yana magana a sake, sai manzon Allah ya zo ya dabaibaye ta. Allah yana magana a kaza, duk manzon Allah sai fito maka da me Allah yake nufi. Saboda la ahada a'lamu billahi min rasulillah wala ahada a'lamu bi muradillahi min rasulillah. Babu wanda ya kai Annabi Muhammadu sanin Allah, kuma babu wanda ya kai Annabi Muhammadu sanin manufofin Allah a cikin littafin shi. Saboda haka duk abin da manzon Allah ya tabbatar wanne ya daidai da Ƙur'ani haka yake, wanda manzon Allah ya zo ya ƙara bayani, to wannan shine manufar Allah, ba abin da kai ka zo da shi ba, balantana kuma waninka. Saboda haka manzon Allah a nan shi ma sai ya zo ya sake cewa sunan shi Azara. Ina fatan mun gane. Kun ga inda a ce akwai wani ƙarin bayani ba sunan shi Tarahu ba, a aikin da Allah madaukakin sarki ya ɗora wa Annabi Muhammadu na yin ƙarin bayani da fashin bakin ayoyin Alƙur'ani, idan ya zo sai ya yi mana ƙarin bayani cewa nan da Allah ya ce sunan baban Annabi Ibrahim Azara, ga abin da Allah yake nufi. Amma manzon Allah shi ma sai sake nanata abin da Allah ya faɗa. So wannan ya tabbatar da cewa sunan mahaifin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam Azar. Ina fatan mun gane. So wannan matsala kenan. To malaman da suka yi tattauna akan wannan matsalar na baya-baya da ɗaɗɗu da suka muka ji saɓaninsu, ba su ɗauki wannan matsalar a matsayin wata matsala ce ta aƙida ba. A'a, matsala ce kawai ta ijtihadi, shin su ne sunan baban shi ko ba su, amma ba ta da alaƙa da a ce maka Ahlus sunna ko kuma a ce kana da wata aƙida da kake ɓoye da ita ko kake so ka fito da ita ko kuma ka kauce ma wani abu wanda yana da alaƙa da aƙida. Amma a yau galibin sufaye da suke fassara wannan ayar kuma suke nacewa akan sunan baban Annabi Ibrahimu Tarahu ba Azara ba, suna da wani abu wanda ya shafi aƙida. Wannan al'amarin kuma shine suna ganin ba zai yiwu a ce a matsayi irin na Annabi Ibrahim baban shi batacce ba ne ba. Kun ga wannan al'amari ne na aƙida, saboda ka shiga cikin al'amuran Allah, ka shiga cikin ganin damar Allah, ka shiga cikin hukuncin Allah. Ubangiji subhanahu wa ta'ala takensa shine fa'alun lima yurid, yaf'alu ma yurid, yaf'alu ma yasha, la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alu. Wannan shine taken Allah. Yana yin abin da ya ga dama, yana aiwatar da abin da ya so, yana hukunta abin da ya so ya ga dama. Kuma in yi hukunci ba a tambaye shi me yasa kai haka. Allah ya ce ku bayi ku ne ababen tambaya, amma Allah ya fi ƙarfin ku tambaye shi. Da haka kuma Allah ya ba wa kanshi Ya faɗi cewa yukhrijul hayya minal mayyit, yana fitar da rayayye daga matacce, wa yukhrijul mayyita minal hayyi, yana kuma fitar da matacce daga rayayye, wa yaf'alu ma yasha. Haka nan ma ya faɗa, ya ce kuma yana yin abin da ya ga dama. Kenan daga cikin abin da yake ganin damar Allah ne yayi ɗa shiryayye, uba kuma wanda yake mai ɓatacce. Ina fatan mun gane. Yayi ɗa shiryayye, yayi mahaifi wanda yake mai ɓatacce. An fahimta ko? Wannan ganin damar Allah ne subhanahu wata'ala. In Allah Maɗaukakin sarki ya so sai ya yi ɗa shiryayye, mahaifi ɓatacce. In Allah ya ga dama sai ya yi ɗa ɓatacce, mahaifi shiryayye. An fahimci wannan da kyau? Saboda haka kuskure ne ya zama cewa ga yadda Allah ya hukunta hukuncinsa, kai kuma kana ganin ba haka ya kamata Allah Maɗaukakin sarki ya yi ba. Wannan hukunci ne da atifa, emotional hukunci ne, bai jinginuwa zuwa ilimi, bai jinginuwa zuwa hankali. Domin ilimi ya tabbatar Allah yana iya yin haka, hankali ma ya tabbatar Allah ina iya yin haka. Domin a hankalce in ta ɗauro da za a tambaye ka, kai da babanka waye fi wani kuɗi? Za ka ji cewa kai ka fi shi kuɗi ko ya fi ka kuɗi. To ya aka ka fi shi kuɗi ko ya fi ka kuɗi? Ta ya aka haka? Ina fatan mun gane. Kai da babanka waye fi wani ilimi? Ai abu ne da hankalin yana iya riska wannan ko? Kai da babanka waye fi wani ɗaukaka? Ai hankalin yana iya fuskanta wannan ko? To haka kuma Allah yana iya aiwatar da wannan hukuncin a cikin tsakanin ɗa da uba, kuma komai matsayin ɗan nan ko kuma komai matsayin uban nan. Kuma dan Allah ya sauƙaƙa mana, Allah Maɗaukakin sarki shi yasa ya hukunta wannan. Kada ma a zo wata gaba ka riƙa jin cewa ba zai yiwu a ce baban wane ba musulmi ba ne, ba zai yiwu ba. Sai Allah ya magance maka wannan. Tun daga kan Annabi Ibrahim, wanda muka ji matsayinsa a jiya a gurin Allah. Jiya mun ji matsayin waye Annabi Ibrahim a gurin Allah. Ƙarshe shine wattakhadha Allahu Ibrahim khalila. A halin da ake ciki yanzu Annabi Ibrahim yana saman saman bakwai, yana nan a jingine a jikin wato Baitul Ma'mur. Shi kadai ne wanda yake jingine a jikin Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur kaman ita ce Ka'abar sama. Kaman ita ce Ka'abar sama wanda a saitin ta Ka'aba take. Ma'ana da Allah zai ba wani iko, wanda Allah ba zai yi hakan ba tunda ya hukunta ba zai ba. A ce daga saitin Ka'aba ya tashi, ya tashi, ya tashi, ya tashi bai karkace ba, ya je har saman inda Annabi Ibrahim yake jingine, to cikin Baitul Ma'mur zai fito. A saitin ta take. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya hukunta cewa baban Annabi Ibrahim kafiri ne. Kuma wannan bai rage wa Allah komai a cikin mulkinsa ba. Kuma ba wanda ya isa ya tambayi Allah me yasa kai haka. Annabi Ibrahim bai isa ya cewa Allah ya haka. Bai isa ba. Shi ma ganin kansa yayi a matsayin shiryayye kuma annabin Allah kuma aka zaɓe shi, ba shi yau kansa. To Allah ya ba mu wannan ne, ya ba mu wannan misalin cewa cikin annabawa sai Allah ya ɗauko mana babba daga cikin annabawa, mai matsayi a cikin annabawa, sai ya kwatanta mana misali a kan shi don kai ka alkinta ni'imar da Allah ya maka. Kai musulmi, babanka musulmi, kakanka musulmi, kakan kakanka musulmi, baka san ainihin iyayenka daga ina musuluncinsu ya fara ba. Ga annabin Allah, badadin Allah, ɗan lelen Allah, mahaifinsa kafiri. Wace irin godiya za ka wa Allah? Allah da ya tashi sai ya ce ƙila za ku yi mamaki, to akwai annabin kuma da yake ɗansa kuma ba musulmi ba ne, shi ne annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labarin shi cikin suratu Yunus. Nabi Nuhu alaihi salatu wassalam ɗan shi ba musulmi ba ne. Lokacin da Allah ya ba shi ikon ƙera jirgin ruwa, ya ce ka ɗebi duk waɗanda suka yi imani a cikin jirgin ruwan. Annabi Nuhu yana cewa duk mummune ku zo ku shiga, ku zo ku shiga, amma ɗan shi ya kauce ya gudu. Annabi Nuhu yana cewa zo, dawo, ka zo ka hau wannan jirgin ruwan. Yana cewa a'a, ga wani dogon dutse can, na hau wannan ruwan naku, Allah ni kawai na tsira.
Annabi Nuhu yana ce mai, wallahi ba wanda zai tsira daga wannan al'amarin na Allah a yau sai wanda Allah ya ji kansa. Suna cikin wannan.